Ina gajiya. Ina nan ƙalau. Dama Hajiya ce ta turo ni in zo in ganki. Na ga yanki a hoto.
To ya ka gani? Na fi hoton ko hoton ya fi?
Ba haka ba ne, maganar hoto duk ban taso ba. Mu dai mata ta gari ita ce abin da ake buƙata.
To ba komai tunda dai kana da ruwan bagaja.
Me ruwan bagaja?
Eh to kana da rufe asiri mana, kana da kuɗi.
Ke saboda kuɗi zaki aure ni?
A'a ba haka ba, to ai ko na aure kamar saboda kuɗin ai ban yi laifi.
Allah ya zaɓa abin da ya faɗa.
Sai an jima.
Ina sauraron ka dai. Ka je?
Eh,
Ya aka yi?
na jaja. Na jaja, amma abin nan bana jin zai yiwu.
To ya? Kamar yaya ba zai yiwu ba?
Gaskiya ban yaba da tarbiyyar yarinyar ba. Ga ta nan dai ne kawai.
Haba ba dai. Daga je ka ga yarinya har ka gano ba ta da tarbiyya? Je ka ka gano kawai?
Ai ni ina gudun kar abin da ya faru baya ya zo ya kuma faruwa.
To ba abin da zai faru. Abin da ya faru da ya riga ya faru. Ba za a sake maimaita shi ba. Wannan aure fa ba fashi. Kamar an yi shi an gama. Yarinyar nan idan za a auro ta ta zo ta rinka gutsara ka kullum sai fa an auro ta. Don ko ina son ta. Kaji?
To.
Na rinka ganin ka ne haka?
Kawo abin da yake tafe da ni shine wata yarinya ce Allah ya haɗa ni da ita. Wanda ni ban ga wata wadda ta kwanta min a hankali nake jin ta kamar marigayiya matata kamar ta ba. Su ba wasu ba ne. Almajira ce da ita da mahaifiyarta. Amma yanzu duk wannan halin da suke ciki na yi iya ƙoƙari na ga na ɗauke su daga cikin wannan, na canja musu rayuwarsu.
Na'am.
To amma kawu kuma yanzu daga ƙarshe Hajiya ta ce ba zan aure yarinyar nan. Abinda yake damuna kawu, na ce to ni ban ga wanda zan je in kai wa kukana ba kawu in ba kai ba. Bukata ta kawu, ka je ka roƙi Hajiya ko da Allah zai sa ta amince da wannan buƙata ta.
Gaskiya ka yi hankali da ka zo ka same ni. Don ka san ni ɗan uwan mahaifinka ne. Ba ka da wani wanda wuce ni, amma fa akwai gaba da ni, shine mahaifiya. Duk abin da mahaifiyarka ba ta so ya kamata ka haƙura, kai biyayya gare ta.